Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarshen makirci kashi na 38. Inna Rabi ta shiga girgiza mata kanta alamar gamsuwa da bayananta. Duk kuma wannan hirar da suka yi, Imran bai farka daga barcinsa ba. Tsohuwa Nabika ta yi sallama da Inna, sannan ta koma cikin ruwan nan tana ɗaga wa Inna hannu. Iska ce mai fitar da sanyi yake kaɗa ta, shine yayi sanadin tashin Inna daga nauyin barcinta mai cike da mafarki na ban al'ajabi. Inna duk abin da ya faru na aljanin Fadila bata sani ba, domin barci ne mai nauyi ta yi. Ta tashi zaune tana waige-waige domin ta tabbatar a inda take. Kuɗar da zafi da kunnenta ya fara mata shine an karantar da ita cewa mafarki ta mai kamar a zahiri. Nan take komai ya da mata sabo, ta tuno da ranar haihuwar Imran, irin taimakon da tsohuwa Nabika ta yi mata, tare da mafarkin da ta farka yanzu. Maganganun da ta gaya mata suka zauna a kan ƙwanyarta. Hakan yana nufin sanadinta ne na samu matsalar ciwon kunne? To wannan shine maganin da zan yi amfani da shi kenan? Ta ce tana tambayar kanta a zuci. I, su ne maganin da za ki yi, ni ma ki yi amfani da su. Na ciwon kunnen da yake maki a yanzu, domin cutar kurumta ta rabu da ke insha Allahu Rabbi. Ni ce tsohuwa Nabika wacce kika gani a zahiri lokacin haihuwar Imran. Yanzu ba zan iya fito maki kuru-kuru ba, shi yasa ne amfani a cikin mafarkinki. Bisalam. Inna ta shiga waige-waige cike da tsoro, bata ga mai maganar ba, kuma muryar tsohuwa Nabika cikin mafarkinta ce. Tana mamakin sauyawar kunnenta, ƙwarai ba mafarki take ba, tun daga shigar duk ta ji abin da tsohuwa Nabika ta ce mata a yanzu. Da sauri Inna ta sauko daga kan gadon ta nufi falo don gaskata cewa da gaske ne jin ta ya dawo. Inna ta samu Ami da Fadila a falon suna hirar Kausar da ta samu sabon aiki na koyarwa a makarantar sakandare da ke nan unguwar Sarki. Garau take sauraron su, babu wani tangarɗa, zafi ne kawai da kunnen ke yi mata. Ta samu guri ta zauna. Ami ta ce mata cikin maganar kurame, "Inna, sani da fitowa, yau kin sha barci sosai." "Yauwa, alhamdulillah, yanzu na farka." Inna ta mayar mata cikin zancen kuramen, bata mayar mata da amsa da baki ba. Fadila ta gaishe ta, ta amsa cikin maganar kurame, fuska take tare da tambayar me ya same ta a kafa. Na Ami ta labarta mata komai, Inna sosai lamarin ya sa ta shiga damuwa. Daga bisani ta mata addu'a sosai da fatan samun lafiya. Inna ta yi shiru tana tsimayen fitowar Imran, don babu abin da take buri face ta ga fitowar Imran, ta ji asalin muryarsa. Tunda ta haife shi ya fara magana bata sanya muryarsa take ba, sai dai in yayi magana da ƙarfi shi ma bata gane ya muryar take ba, sai dai ta ji maganar kawai. Imran ne ya fito da takardun da suka ɗauko a gidansa ya ƙaraso falon fuska cike da fara'a. "Ƙawar Fadila, ƙawar Farida, ya kafar? Da fatan zugin ya ragu ko?" Ya ne fuska ta ba tare da ta ce komai ba, sai ya san ba ta so kuma yake son tsokanar ta. Ami ta yi dariya. Fadila da Farida sun yi hannun riga dan na ga tsantsar tsanar ta ƙarara a idon Fadila. Ami, raba da ita, duk cika baki take, amma tana son ta. Wa ya sani ko suna magana a waya? Allah ya tsare ni har abada ba ni ba Farida. Ai kai kafi ni kusanci da ita tunda matarka ce. Ta yi magana cike da jan haushi. Duk suka sa mata dariya, Inna dai murmushi kawai ta ba ta son nuna musu ta ji komai. "Yauwa Ami, ga takardun nan, Allah ya bamu nasarar ɗauko su, sai Abba ya aje min. Na cire wasu takardun banki, ina son zuwa gobe da safe in Allah ya kai mu." "Alhamdulillah, bari na kira Alhaji." Sai ta miƙe ta ɗauki jakunarta ta wuce da su fat ɗin Abba. Minti 6 da shigarta sai gasu sun fito a tare. Abba yana sanye da farar jallabiya, jikinsa da ruwa, da alama yayi alwala na tafiya masallaci ne, domin ana gab da kiran sallar azahar duk suka zauna. Imran, masha Allah, ashe kun ga takardun. "I Abba, amma mun ɗan sha wuya kan muka gansu. Insha Allah gobe ina so na je banki domin in kwashe duk kuɗin kan account ɗina. Na sanya a sabbin da zan buɗe. Ina so ka kira kwamishina ya haɗa ni da wasu 'yan sanda mu je yanda abin zai mana sauƙi." "Ƙwarai kuwa, ka yi tunani, bari na kira shi mu ji yanda abin zai kasance." Nan take Abba ya kira kwamishina suka tattauna, ya tabbatar masa da kes ɗin, ya danƙa wa DPO da ke nan unguwar Rimi. Sai su je da safe su same shi, DPO da kansa zai masa rakiya zuwa bankin. Da haka suka yi sallama, Abba ya masa godiya. Abba ya yi wa Imran bayanin yadda suka yi da Imran, ya yi godiya. "Kai, tashi mu tafi masallaci, an fara kiran sallah. Mu samu mu gabatar da nafila kafin a tada iƙama. Hajiya, da fatan an kammala abinci domin ina jin yar yunwa. Kin san mu masu ulcer ba mu son wasa da cikin mu." Ya magana yana yar dariya, duk su ma suka sanya dariya, sai suka fita yana ma Imran hira. Ami ma ta miƙe, "Fadila, bari na yi sallah ko? Sai na zo na taimaka miki, ke ma ki samu ki sallar." "To Ami, a fito lafiya." Sai ta wuce. Inda sai da ta bari Ami ta shiga ciki sai ta isa wurin Fadila. "Tashi mu je na taimaka miki ki kimtsa," cewar Inna cikin murya mai taushi da sanyi. A gigice Fadila ta kalli Inna, bakinta ya ɗauki rawa tana son yin magana, amma ta kasa. Murmushi Inna ta yi tare da ɗaura hannunta akan laɓanta. "Shh, kar ki ce komai, tashi mu je, kuma wannan sirri ne tsakaninmu, mu je ɗaki na baki labari." Wani ƙarfi Fadila ta ji ta kama Inna ta miƙe, duk da ta ƙosa ta jiya aka yi maganar Inna ta dawo. Ta shiga kokonto da wasuwasi. Anya abubuwan da suka faru yau ba mafarki nake ba kuwa? Ta ce a ranta.
Suna isa ɗaki, Inna ta rufe ƙofa da ke ta kai Fadila jikin gado ta zaunar da ita. Sai da suka gabatar da sallar azahar tukuna kafin suka zauna gefen gado, Inna ta soma magana. ‘Yata, ki daina mamaki da ikon Allah, domin shi ne mai yin yanda ya so da bayinsa. Shi ne ya saukar da cuta da maganinsa tare da ni'imarsa, sannan ya sanya aljanu suke cuɗanya a cikunanmu wanda mu bil'adama ba ma ganin su, suke ganin mu. Akwai na ƙwarai da kuma mugaye, kamar yadda mu ma a cikin mutane akwai haka. Don haka zan gaya miki yadda aka yi na samu jina ya dawo, muryata ta bayyana. Tsananin mamaki da tsoron Allah ya hana Fadila magana, banda kabara da tasbihi babu abin da take ambato a ranta. Na inda ta kwashe labarin tsohuwa Nabika tun farkon haɗuwarsu lokacin haihuwar Imran da kuma mafarkinta na yau duk ta faɗa mata. Fadila ta shiga mamaki ta yi sosai. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin talikai. Allahu Akbar. Kai kaɗai ne mai yaye duhu zuwa haske. Lallai labarin Allah ya bi gaban kwatance. Alhamdulillah, inna na yi farin ciki, Allah kuma ya yaye miki wannan ciwon kunnen ya baki lafiya. Na gode ma Allah da kika zaɓe ni, ni ce ta farko da na soma jin muryarki. Ta yi magana da murmushi a fuskarta. Amin ya rabbi diyar albarka, ai na ɗauke ki a matsayin Imran dan na ga abban ku ya ƙwace min shi. Ta yi maganar a cikin zolaya, Fadila ta yi dariya. Ina ni ma yanzu ke ce tawa, na bar masa Ami da Abba. To Allah ya muku albarka ku duka. In Imran ya dawo, ki ƙara masa magana akan maganin da na ce ya siyo min don ciwon kunnen ya takura ni. Insha Allah zan yi masa magana. Fadila ta lura Ina tana nuna kawaicin ɗan fari akan Imran. Abin ya burge ta sosai, komai na Ina yana burge ta. Tana fatan ta kasance irinta domin mace ce mai dattako da sanin ya kamata. Lallai za ta so ta yi jiki da ita sosai domin ta samu wasu irin ilimi na zamantakewar rayuwa. Sai ma Imran ya fita shi da Abdul suka siyo wa Inna magani. Su ne har ostrich suka biya, suka siyo ice cream, cake da sauran kayan kwalam. Rabin siyayyar na Fadila ce domin ya san za ta so su saboda zama wuri ɗaya da take fama da shi. Hakan ya sanya farin ciki sosai a zuciyar Fadila, ta yi masa godiya da addu'a. Yusuf mijin Maryam sukuku yayi ni a gurin aiki. Cike da tunani yadda zai samu mafita akan wanda zai je ya sama da maganar su Farida. Har wani ciwon kai ya je yana barazanar kama shi, dole ya yakice tunanin gudun kamuwa da ciwon ba gaira ba dalili. Ya yi alkawarin hukunta Maryam ta cikin ruwan sanyi ba tare da ta gane ya san komai ba. Zai je ya samu galleliyar budurwa ya aura, ya san tabbas hakan shine zai tada mata hankali matuƙa, kuma zai gyara alaƙarsa da 'yan uwansa tunda dama abin da mahaifiyarsa take ta kuka da shi kenan akan ya ƙara aure. A wannan auren ne zai dafa Maryam cikin ruwan sanyi in ta natsu dan kanta, in kuma ta ƙi yi wa kanta karatun ta natsu to zai saita mata hanya. Duk da tarin sanda yake mata zai iya yakice ta a rayuwarsa domin zama da mace mai bin boka hatsari ne. Duk da ya ji a bakinta cewa ta tuba, hakan shine yasa zai sassauta mata hukunci. Amma fa ba zai saki jiki da ita ba, dole ya yi ɗare-ɗare da ita yana bibiyar lamuranta har sai zuciyarta ta samu natsuwa cewar tubar gaske ta ba tubar mazuru ba. Washe gari da sassafe Nura da Dr. Bilal suka kama hanyar ƙauyen gadar Gayan a motar Bilal. Ba su sha wani wahala ba suka je gidan boka Tsutsubu da taimakon wani ɗan acaɓa. Gidan can cikin gari yake kamar zaka bar cikin ƙauyen. An soma shiga daji, gida ne ƙerarre mai kyau kamar ba a cikin ƙauye yake ba. Ko da suka shiga sun samu mutane biyu akan layi, sai da suka shiga daga bisani boka ya musu izini suka shiga ciki. Boka Tsatsubu ya kalli Bilal. Fita ka bamu guri sai na gama da shi ka shigo. Kai kuma ka jira ni a nan tukunna. Ya ƙare magana yana kallon Nura. Da sauri Bilal ya fita ya ja musu ƙofa, hakan ya yi wa Nura daɗi domin yana buƙatar sirri, baya son duk abin da zai ce Bilal ya ji. Nura yana tsaye kansa sunkuye baya son ganin fuskar bokan domin yana da mummunar fuska gashi baki wuluk. Ga wani tarin ƙasa a gaban bokan wanda aka zuba shi na musamman. Yashi ne na gefen teku aka ɗebo mai yawa aka zube su a gwan domin mazaunin baƙinsa. Zo ka zauna akan wannan yashin, boka ya ce yana murza wasu layoyi a hannunsa. Nura ya isa ya zauna kansa. Sunkuye kasa haɗa ido da boka. Ka zo gare ni domin abu huɗu. Na farko akan Imran, na biyu Farida, na uku 'yan sanda, na huɗu mahaifinka. Ƙwarai abin da ya kawo ni kenan. Dan Allah boka a taimaka min. Dakata. Ka faɗa me kake so a masu. Ina so a bincika min inda Imran yake sannan a kashe shi ta yadda babu wanda zai san yana raye. Sannan Farida a rufe min bakinta ta yadda ba za ta sake magana akan gadonta ba. 'Yan sanda kuma ka rufe lamarinsu yadda ba za su iya aiwatar da komai ba. Dadi na kuma a kauda idonsa a kaina don momi na nata mai sauƙi ne, abin da nake so kenan. Boka Tsatsubu ya kwashe da mahaukaciyar dariya ta rashin imani mara daɗin saurare cike da amsa kowa. Nan take ɗakin ya gauraye da wani irin wari mara daɗin shaƙa kamar na mushen dabba.
Ba komai ba ne face warin baki na boka Tsatsubu. Nura ji ya tamkar ya shiga kwara amai, ko hakan zai sa ya samu sukuni, saboda wani irin mugun murɗa masa da cikin sai. Sai dai kuma babu halin yin haka gudun kar ya yi laifi. Sai ya shiga ɗauke numfashinsa yana saki a hankali. Boka sai ya ɗauki minti 2 yana ƙyaƙyatawa har da fidda ƙwalla kafin ya yi shiru yana wani irin surutai na tsafi. Sosai cikin Nura ya ɗori ruwa, bai taɓa jin tsoron wani abu ba a duniyarsa kamar boka Tsatsubu. Da ƙyar iya daurewa ya ci gaba da zama a gabansa. Boka watsa wasu manyan layu guda huɗu sama, sai duk suka faɗo ƙasa a gabansa. Ya sanya hannu ya zagaye duk inda layin suka faɗo yana wasu surutai. Sai ya cire layin, nan take fuskar Farida ta bayyana a wurin layar farko. A wurin laya ta biyu kalar kayan 'yan sanda blue and black ya bayyana a wurin. Sai a wurin laya ta uku fuskar Daɗi da fuskar Gamzaki suka bayyana a wurin. Sai a wurin laya ta huɗu ya nuna baki. Babu alamar komai a wurin, shine na Imran. Nura ya zuba ido yana kallon boka Tsatsubu cike da mamakin ƙarfin tsafinsa. Wannan Farida ce za mu sakar mata cutar hauka, domin duk yadda za mu rufe bakinta ba zai rufe ba, sai dai mu haukata ta ta bar garin ciwon cikin ciwon hauka. Na biyu, 'yan sanda. 'Yan sanda ne za mu juyo da tunaninsu. Kwamishina zai yi tafiya mai dogon zango. DPO za mu sanya masa ciwon mantau. Ba zai saurari su Imran ba, domin a yanzu haka suna shirye-shiryen kama ku su gurfanar da ku a kotu. Mahaifinka zai samu labarin abin da kuka aikata, amma ba zai iya aiwatar da komai ba. Za mu kashe masa zuciya, sannan su Gamzaki aljani Burbuzu zai kashe su ya sha jininsu domin ya kwaɗaitu da jininsu saboda rashin imaninsu. Na huɗu, Imran. An yi mana hijabi a duk lamarinsa, ba mu ga komai ba, ba za mu iya aiwatar da komai a kansa ba domin yana da tsari a jikinsa mai ƙarfi. Gaskiya ya fi ƙarfinmu, sai dai za mu yi wani abu a kai domin mu cire idonsa a kanka ta yadda zai manta da kai da ahalinka gabaki ɗaya. Wannan shine mafitar abin da za mu aiwatar a aikinka, sai dai ka zo mana da aiki mai matuƙar wahala da girma. Aljani Barbuzu shine zai yi komai, yana buƙatar ka mallaka masa wani sashi na jikinka domin da shine zai samu ƙarfin yin aiki mai kyau kamar ƙiftawar ido. Za ka shahara a duniya, za ka yi arziki na ban mamaki domin ka ƙulla abota da mafi girma a cikin aljanuna. Kai har mulki in kana so aljani Barbuzu zai yi maka aiki a kai. Kada baka da sauran damuwa a duniya. Jikin Nura ya yi mugun sanyi, hankalinsa ya tashi musamman da ya ji maganar boka na zancen ba ma aljani wani ɓari na jikinsa. Sai dai zuciyarsa ta kwaɗaitu da zancen boka na ƙarshe. Burinsa a duniya bai wuce ya shahara ya yi fice ba. Bana buƙatar tunani, in ka amince kuɗinka miliyan 5. In kuma baka amince ba, ka tashi ka bamu wuri, kuma sai ka biya kuɗin da muka faɗa, domin ba a zuwa a tafi ba tare da an biya mu ba. Aikin kai na da matuƙar girma. To boka, kamar me zan ba mu aljani na daga sassar jikina? Mazantakarka, shanyewar hannu ɗaya ko ƙafarka guda, ido ɗaya ko kunne ɗaya, ko ya toshe ƙofar fitar ƙwayar halittarka ta yadda ba za ka haihu ba, shi zai amfana da shi. Nura ya ji wani irin damuwa ya shige shi, baya so ya nakasa ko kaɗan, domin yana burin kasancewa da manyan 'yan mata masu aji 'ya'yan ƙusoshin ƙasarmu Najeriya. Na ba shi ƙwayar halitta na domin dama ni bana da sha'awar haihuwa. Ga miliyan 1 cif a cikin wannan jakar, dama abin da na riƙo kenan. Ha ha ha, aikinka ya kammalu yanzu. Aljani Barbuzu ya lamince maka kuma ya yi godiya da babbar kyauta. Tashi ka tafi. Nura ya miƙe cike da farin ciki ya fita, ko kaɗan babu da na sani cikin abin da ya aikata. A ganinsa zai iya samun yara daga gidan marayu, dama bai son mace tana haihuwa, ta fi daɗin harka. Shi yasa ya ta ɗirka wa Farida maganin planning, baya so ta haihu. Bilal yana ganin Nura ya bashi hannu suka tafa. Abokina, lallai akwai nasara a lamarin domin fuskarka ta nuna haka. Kai dai shiga ka fito mu tafi. Allah ya sa kar ka ɓata lokaci domin na ƙosa mu koma na kwashi kayana don yau ɗin nan a Kaduna zan kwana. Ya magana yana yar dariya cike da kwanciyar hankali. Har ya fara hango kansa a shegen mai kuɗi yana jerawa da manyan attajirai. Bilal ya shiga ya zauna a inda boka ya masa umarni. Shi damuwarsa yana neman sa'a ne a wurin aikinsa, ya samu ƙarin girma ya ɗaukaka a asibitinsu. Ya zama shine babban likita da ake ji da shi a nan cikin Abuja, ɓangaren likitocin mahaukata. Aikinka babu wuya, kuɗinka 200,000 tare da 50,000 kuɗin rago. Zan siyo na birne shi da ransa, yanzu zan ɗiba jininka zan haɗa maka wani magani da shi wanda zaka shafa a duk jikinka da daddare ka kwana da shi. Da safe sai ka yi wanka da ruwan wannan magani ka shirya ka tafi aiki. Daga wannan ranar ka ɗaukaka a asibiti kamar yadda kake so, cewar boka. Farin ciki ya kama Bilal, ya miƙa hannunsa boka ya ɗibi jininsa a wani ƙwarya ya haɗa masa maganin ya bashi. Bilal ya amsa yana godiya, ya bashi kuɗin da ya yanka masa ya fito. Na suka fito daga gidan boka suka shiga mota, kowane ransa fes da murna. Fuskokinsu kawai ya bayyana tsantsar farin ciki, sai dai kuma duk sun riƙe sirrinsa a zuci ba tare da sun labarta wa juna komai ba. Ya Allah ka kiyashe mu taɓewa, ka kare mu da ɓata bayan shiri, ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Amin. Momi tana jingine da filo ta ƙura wa jikinta ido tana kallon wasu ƙananan ƙuraje da suka feso mata dukkan ilahirin jikinta.
Fuskar ta ce kaɗai babu wannan ƙurajen. Ta yi tsaki cike da gundura da zaman asibitin. Tana buƙatar ta koma gida tunda ta ji sauƙi sosai. Ƙafar ta ce kawai ta yi saura, kuma dama sai ɗau lokaci kafin ya warke. Likita ne ya shigo duba ta, nurses na biye da shi, da alama yana ward round ne. "Hajiya, ya jikin naki?" "Da sauƙi, sai dai yau na waye gari ƙuraje sun feso min masu ƙaiƙayi a jiki. In na sosa suna min raɗaɗi." Likita ya matsa jikin gadonta ya shiga duba ƙurajen. Sai ya rubuce rubuce, kana ya ɗago kai ya kalle ta. "Hajiya, wannan ƙurajen ba wani matsala ba ce ba. A cikin maganin da kika sha akwai wanda ya sa jikinki ya reaction. Ga magani na rubuta tare da takardar sallama. Za ki koma gida, duk bayan sati 2 za ki dawo ki ga likita. Allah ya ƙara sauƙi." "Na gode, na gode likita. Allah ya ƙara rufe asiri." Dr. Muhammad ya amsa da amin, sai ya juya wuce tare da miƙa wata nurse folder ɗin Momi ta kai pharmacy. Dadi da ya zo ji labarin sallama ya yi farin cikin hakan, domin shi ma ya gaji da zariyar asibitin, gwara su koma gida. Haka suka tattara kayan su suka ɗunguma zuwa gida. Bayan sun natsa, Momi tana zaune akan cushion, Dadi kuma ya fito daga sashensa yana gyara zamar hular kansa. Wayarsa ce ta yi ringing. Ya duba mai kiran, amma an ɓoye namba, sai ya ki ɗauka har ta katse. Aka kuma kira da ɓoyayyar namba, ya ɗagawa. "Alhaji, ana ta kiran ka, ka ɗaga mana," cewar Momi. "Da ɓoyayyar namba aka kira ni, kin ga kuwa babu amfanin ɗauka tunda ban san waye kira ni ba." Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Amma kafin nan, muna ƙara tunatar da ku da ku danna mana subscribe da liking da sharing, kana da comment. Bismillah.